إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجمعة، littafin juma'a. Sai ya fara da babul amali fi ghusl yawmil juma'a. Sai ya fara da babin da ke magana kan muhimmancin wankan ghusli yawmil juma'a, ranar juma'a. Unwanin kenan, fi ghusli yawmil juma'a. Bai ce fi ghuslil juma'a ba, ya ce fi ghusli yawmil juma'a. Za mu ji abin da ya faru insha Allah. قال وحدثني يحيى عن مالك عن سمي مولى أبي بكر بن عبد الرحمن عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، سيدنا أبو هريرة رضي الله عنه يتي منظور الله صلى الله عليه وسلم يتي: من اغتسل يوم الجمعة، duk wanda ya wanka yawmal juma'ati, ranar juma'a, guslal janabati, irin wankan janaba, thumma raha fi sa'ati ula, sa'an nan ya je juma'a a cikin farkon lokaci. Wasa'atu tutlaku wa yuradu biha qiyamus sa'a, wa tutlaku wa yuradu biha burhatan min az-zaman, ka sa'ati allati fi yadika, ka sa'ati allati tadbutu al-awqat. Fi sa'ati al-ula, wanda ya je lokaci na farko, faka annama qarraba badana, ladan da zai samu, zai samu ladan wanda ya sadaukar da rakumi, ya yi kurbani, ya yanka, ya bayar sadaka. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda ya je a lokaci na biyu, faka annama qarraba baqara, shi kuma ladarsa kaman wanda ya sadaukar da sa ko saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda ya je kuma bayan lokaci na uku, faka annama qarraba kabshan aqrana, kaman wanda ya sadaukar da rago ne karo mai ƙarfi. Wa man raha fi sa'ati rabi'a, wanda ya je lokaci na huɗu, faka annama qarraba dajajatan, sai zai samu ladan wanda ya sadaukar da kaza. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa, wanda ya je lokaci na biyar, faka annama qarraba baydatan, ladan shi kaman ya sadaukar da kwai. Fa idza kharaja al-imamu, illi man ya fito, hadaratil mala'ikatu yastami'una dhikra, mala'iku sai su halarci wajen suna jin hutubar juma'a. Zaki ne zikir, ma'ana a lokacin an daina ƙirga ladan wanda ya zo, an daina ba da falala ga wanda ya zo, lokaci ya ƙure, su kansu mala'iku sun zauna suna jin azzikir. Wannan shi ke nuna falalan zuwa juma'a da wuri, saboda wankan juma'a da ake yi ana yi ma ranar juma'a ce ko zuwa ko sallar juma'a? Sallar juma'a. Eh, shi ya ce ghuslu yawmil juma'a, ko ya ce ghuslu salatul juma'a? Yawmil juma'a. Wa yawmil juma'a yabda min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Wa ala dhalika qala ba'd al ulama'i yabtadi'u waqt ghusl al juma'a min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Kullu man ightasala bi niyyati ghusl al juma'a faqad asaba. Wa qala ba'd al ulama'i la, هذا الغسل لا يكون للجمعة إلا إذا عملته في وقت ذهابك إلى الجمعة. Saboda shi Imamu Malik ma ya ce ya karhanta yin gaggawa zuwa juma'a da farko, tun daga sallah asuba, daga yin sallah asuba kama hanyar juma'a.
Ya ce a'a, shi makaruhi ne a wajensa. Me yasa? Sai ce ai manzon Allah cewa yayi man raha arrawahu, aka ce raha ya je bayan lokacin da rana ta fito kenan, shi ake ce ma arrawah. Hujjar Imam Malik kenan. قال وحدثني عن مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة أنه كان يقول يتي غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم كغسل الجنابة. غسل يوم الجمعة إن ذا فسر غسل يوم الجمعة وانكم مكنا ranar juma'a. Ranar juma'a na farawa daga hudowan alfijiri zuwa faduwar rana. Akan haka ulama malamai su malamai suka ce tun daga hudowan alfijiri in kai wanka da niyyar juma'a wankan yayi, in ka bari sai zaka tafi yayi, in bayan azhar ne ma ko bayan la'asar kafin rana ta faɗi, duk sa'an da kai wanka da niyyar juma'a kai wankan juma'a. Wasu malamai suka ce a'a, lokacin da zaka je sallar juma'a lokacin ne ake ce ma kai wankan juma'a. To akan haka wankan sallar juma'a kenan, ba wankan ghusl yawmil juma'a ba. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Salim ibn Abdullah annahu qala, ya ce dakhala rajulun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama almasjida yawm aljum'ati. Wani mutum cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga masallaci yawmal juma'a, ranan juma'a. Wata riwaya ta bayyana ta ce Sayyidina Usmanu ne. Wa Umar ibn al-Khattab yakhutubu. Sayyidina Usmanu ya shigo masallaci sai tarar da mai alhalin Sayyidina Umar yana khutuba. Shine wa Umaru, sai ka ce alwawu wawul hal. Umar Ibn al-Khattab, Umaru mubtada marfu'un bil ibtida wa alamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirih wa huwa mudaf, ibn al-Khattab mudafun ilayhi. Yaktubu fi'l al-mudari' marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal jazm wa alamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirih والضمير يرجع إلى عمر بن الخطاب وفاعله ضمير مستتر تقديره يخطب هو، والجملة من الفعل والفاعل في محل نصب على الحال، أي حالة كونه يخطب. يازو يسام سيدنا عمر ينا خطبة. فقال عمر، شي سيدنا عمر يتي أية ساعة هذه؟ Mu ji tambayar da Sayyidina Umar yayi da jawabin da Sayyidina Usman ya bayar. Ayyatu sa'atin hadhihi, wai mai kenan, wani lokaci ne wannan? Sai ka ce me lokacin kaza ne, jawabin kenan ko? Faqala, sai ce ya amiral mu'minina, in qalabtu min as-suqi fasami'tu nidaa, ma sa'alaka ma za fa'alta, إنما سألك أية ساعة هذه، فتقول هذه ساعة كذا وكذا. أما قولك انقلبت يوم الجمعة من كذا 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 كذا، أدخلت مسائل في غير الجواب، في غير المطلوب من الجواب، ولكنه يتضمن متضمن معنى الجواب. سيتي انقلبت من السوق، أي ناداوني daga kasuwa, fasami'tu nida'a, sai na ji kiran sallah, fama zidtu ala an tawadda'tu, ba abin da na yi sai na yi alwala. Ka gani ko? Abinda sai na Umar ta mishi, wani lokaci ne wannan? Da sai ce mishi lokacin kaza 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 ne. Sai ce to ya kama kara? Sai ce ai na dawo da kasuwa shikenan, kan da akara sai na ji ana kiran sallah shikenan, ba abin da na yi sai alwala. Fa qala Umar wal wudu'a aidan, alwala ma kai kuma laifi na biyu baka yi wanka ba, alwala kuma ma kai baka yi wanka ba. Wa qad alimta anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana ya'muru bil ghusli, kuma tabbas ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana umurta, yana cewa ayi wanka, yana umurtar mutane da su yi wankan juma'a. To wannan matsala za a kalla a gani, sayyidina Uthmana gaban jama'a, Sayyidina Umar na kan mimbari, sahabbai duk suna zaune. Yace ai zuwa na dawo daga gida sai na ji kiran sallah sai na yi alwala kawai. Da a ce wankan juma'a wajibi ne, duk ba wanda zai ƙyale shi, kowa shi ya musunta.
Da a ce da za su yi shiru, tun da suka yi shiru ya zama ijma'in su kenan cewa wankan juma'a ba wajibi ba. Da wajibi ne wankan juma'a, ba wanda zai yi shiru. Saboda mai sahabbai ba za su ga abin da ya saba wa abin da manzon Allah yake umurni akai ba su yi shiru, saboda su suka rawaito man ra'a minkum munkaran fa in lam yastati, wa in lam yastati. Kaifa yakunu at-taghyiru bil yadi, wa kaifa yakunu at-taghyiru bil lisan, wa kaifa yakunu at-taghyiru bil qalbi? Huwa as'abu shay'in at-taghyiru bil qalbi. Eh? Eh? To, gashi nan sai na Usman fili ya fito ya ce ai da dawowa kasuwa shine sai na ga ai kiran sallah, na ji kiran sallah, ba abin da na yi sai na yi alwala. Sai na Umar da a ce wankan wajibi ne ba zai ƙyale shi ba, sai ce to ka je ka yi wanka dole. Ko da duk sahabbai ba za su yi shiru su ƙyale shi ba saboda taghyirul munkar. To saboda su suka rawaita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda ya ga munkari ya canza da hannunsa in yana da iko, yana da mulki, yana da ƙarfin da zai canza ba ta da fitina ba. Wa in lam yastati, in ba zai iya ba, ya tashi canzawa da hannu zai kawo fitina sama da abin da ake ciki, to bai halatta yayi wannan ba, sai ya faɗa a masallacinsa ne, a makarantarsa ne, a wajen menene da menene, ya ce jama'a ko ga manzon Allah, ya faɗi abin da yake ya sani game da shari'a, ya hana da harshensa. In ma yana tsoron cewa in yi magana za a kama shi a ɗaure, za a kore shi wajen aiki, za a hana shi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, saboda al'amari ya zama fitina. Al'umma duk ta zo tana ci a cin abinci ne a ajihu ɗaya. Duk wanda ka sani aka ce an dakatar da albashinsa sai hankalin shi ya tashi. Ba wanda yake sana'ar da ba da zai kau da kai gabarin albashi, gabarin gwamnati. Ma'ana mutane duk sun zo suna rayuwa a cikin ajihu ɗaya. Shi yasa albashi ya zamo fitina, ya kusa zamowa tagutu ubad. Kana tsoro in kai magana za a cutar da kai, sai kai mai falyughayyirhu wa illam yastati fa bi qalbihi, alfa'u fa'ul atf, falyughayyirhu biyadihi, falyughayyirhu bilisanihi, falyughayyirhu biqalbihi. Kaifa yakunu at-taghyiru bil qalb? Ya za a canza da zuciya? Ya za a canza da zuciya? In ka kyamaci abin, kake abin, ma ghayyartahu bi qalbik. Dan cewa kai falyughayyirhu, ka canza shi, ko ka ki abin a zuciyarka. Za ka ki abin a zuciyarka kuma ka bayyana kiyayyarka da abin. Ba za ka taba zamowa ka canza shi da zuciyarka ba. Zuciyarka ta ki mai yin abin, amma kana mu'amala da shi, kana mujamala. Ma ghayyartahu bi qalbik. Wala yajuzu abadan an tu'amilahu bi aksi ma fi qalbik, fa innaka takrahu hadha al-amal bi qalbik, walakinaka tujamilu fa'ila hadha al-amal. In ya zamana zaka ce ka ki abin a zuciyarka, amma baka nuna an san ce wanda ke yin abin, sai ka kaurace masa, sai ka canza masa. Amma yana barna kana yabon shi, yana barna kana tare da shi. Banu Isra'ila ya aka yi? Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala wa Isa ibn Maryam zalika ma kanu. Ya ce kace sai ga malami bani Isra'ila, jama'a wannan ba shi da kyau, kaza ka gobe ko sha ga suna cin abinci suna mu'amala, shi aka la'ance su baki ɗaya. Amma ka san cewa abin da yake ba shi da kyau, ba za ka iya canzawa da hannu ba, ba za ka iya canzawa da harshe ba, sai ka ce to ai ka ki abin, ka ki abin zuciyarka, kuma kana mu'amala da shi, kana yabon shi, yaya zai yi san ka ki abin a zuciyarka? Sai ya ga cewa ma mara masa baya kake yi. To shi yasa duk masu mulki, shugabanni, masu iko, ba wanda ke jin ɗarɗar na ya ci gaba da abin da yake mara kyau.
Amma da wannan ya kaurace masa, wannan ya kauda kai, wannan ya kaza kaza, zai ji zafin haka sai ya canza. Amma yana yi ana yaban shi, yana yi kana tare da shi, yana yi ka karɓi makami, yana yi ka karɓi kaza kaza, yaya zai yi sai yana kan kuskure? Eh, to shi yasa ci gaba da abin shi yake gaban shi gadi, hankalin shi kwance. Waɗanda ke cewa a canza din da su muke tare, suna tare da mu, in muka kira su karɓa suke yi. Yaya kai ba daɗi ne? A to tunda ba daɗi a bari, a bari, tunda ba daɗi a bari. Ba tunda ba daɗi sai a ƙyale ku. Matsala ce mai matuƙar wahala, sai ka bari ya san cewa ko a fuska ko a menene da menene ya kira ka ya baka makami ka ce a baka da dama. Wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, zai ji shi da kanshi zai ji shakka cewa lallai in bai canza wannan abin ba zai ji daɗi ba. Ba haka ba ne ba? Amma ka je ka karɓa, kana dariya, kana mujamala, ai ranka ya daɗe, ai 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 ai, dan Allah ka ce gayyartahu bi qalbik, wallahi ma gayyartahu bi qalbik. لذلك قال العلماء لا يجوز لك أن تعامله بأقل ما تعرفه ما يخالف ما في نفسك. Komin kankanta kada ka kuskura ka yi mu'amala da shi da akasin abin da ke cikin zuciyarka. Me ke cikin zuciyarka? Ka ki abin, to ka bar ya san ya gani haka a fuskarka ko a mu'amala. Amma ai to ya za a yi? To ina za ka samu abincinka? Ina za a ba ran da za a taba samun gyara da wannan abubuwa, ba ran da za ka taba samu abincinka yana hannun Allah ne. Tun ba kafin a halicce ka aka halicci abin da za ka ci haka ba duniyan nan. Allah madaukin sarki da ya halicci bayansa yana son su, ya halicce su dan shi. Kafin ya halicce su sai da ya halicci musu abin da suke buƙata. Za ka rayu shekara 100, za ka rayu shekara nawa? Rayuwa na buƙatar menene? Ci da sha. Rayuwa na buƙatar ci da sha don a rayu a cika sa adadin shekarun da za ka yi, shekara 200 za ka yi ko menene. To sai Allah ya halicci abinci kafin kai, abin da kake buƙata ya riga ka zuwa, ka zo ka tarar da shi, kuma ya fi ka yawa, kuma za ka ya fi ka tsawon rai. To me yake baka tsoro kuma? Tun da Allah halicci duniya ake shan ruwa, ruwa ya kare, abinci ya kare. Tun da aka haife ka kake cin shinkafa, kake cin tuwo. An taba cewa yau tuwo ya kare duniya, shinkafa ta kare a duniya? Tun da aka haife kake ganin dabbobi, nama, ana cin nama. An taba cewa yanzu duniya nama ya kare a duniyan nan? Ba zai taba ba, saboda Allah ya halicci abin, saboda Allah ne ya halicce ka don ka rayu shekara 100. Kuma rayuwa shekara 100 ba za ta yi ba sai da abinci. To sai Allah ya hana ka abinci ka mutu kenan? Zai yi? Hankali zai ɗauki wannan? Hankali ba zai ɗauki wannan ba. Na ɗaya kenan, Allah ya halatta ma abinci. To kuma Allah yana son ka ci abinci ɗin nan, kai ma ka haifo kaman ka, wannan ya haifo kamar sa, saboda a samu yaɗo a duniya. To sai ya halatta aure, ya kaddara in na mace da miji suka hadu suka yi aure za su haifar da wannan zai haihu, wannan zai haihu, saboda ayi wannan yado da aka gani ko ina dan adam yana bautawa Allah, yana ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. A lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka, ita da take ɗauke da kai bata san adadin arzikin da Allah ya kaddara maka ba. To sai wani ya zo shine alqadirul muqtadir, shine ar-razzaq. Inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwatil matin. Sai dai ƙarancin imani da raunin imani su shi ke sa muna fadawa cikin waɗannan abubuwa baki ɗaya. Sa'an nan ƙarshe kuma kowa ya zo abin da aka samu, ka je ka take addininka, ka je ka karɓi. Wani yana nan ya ke addinin shi, kana cin tuwo yana cin tuwo. Bahaushe yana da abin da ya sama da tuwo ne? Duk abin da zaka ci sai dai ka ci tuwo ko ka ci menene, shinkafa ko menene, miyan kuka, miyan kubewa, abin da zaka ci kenan ka rayu. Akwai kowa aka tashi zai ci tuwo. To ya zama na cin abinci shine ya zamo sanadiyya wannan zaka salwantar da addinin ka. Dan Allah ka ci riba? Eh, riba ka ci ko khasara kai? Wallahi khasara kai. An fahimta? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, wa in lam yastati fa in lam yastati wa in lam yastati wa dhalika adhafu al-imani.
لماذا كان أضعف الإيمان؟ لأنه لا يكلفك أكثر من أن تبين كراهتك لهذا الشيء. فإذا لم تستطيع أن تبين كراهتك لهذا الشيء فماذا تبقى من إيمانك؟ لم يتبقى شيء من إيمانك أبدا. وكل ما تكسبه من هذا الطريق على سبيل الخسران في الإيمان فقد خسرت خسرانا مبينا، أعاذنا الله من ذلك. Yau an fahimci falyughayyiru bi qalbihi ko? Eh, yana faɗa ne yaki abin, yaki abin. A alfa'u atifa ta atafat bi yadihi, falyughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, falyughayyirhu bi yadihi, falyughayyirhu bi lisanihi, falyughayyirhu bi qalbihi, yughayyirhu bi qalbihi. كونك تكره هذا الشيء لا يعني أنك غيرته بقلبك. مفهوم؟ To za a yi taka tsantsan yanzu ko? Za a san cewa so da yawa muna salwantar da imanin mu, addinin mu, saboda makami ko saboda kuntumuni kaɗan ko? Eh. Labudda lallai ne, ai lallai ne. Eh, in ba kama yaya zai san baka son wannan abin? Yana yi kana yabon shi, yana yi kana yabon shi saboda kana tsoro, kana so ya baka wani abu. Sa'an nan gashi nan 'yan siyasa wanda suke bugawa da shi, wanda bai taka raka bai kai ka zai fito ya faɗi abin da ya ga dama, ya je kwana lafiya, ba abin da ya mishi zafi. Eh, haka ne, haka yake faruwa. قال وحدثني عن مالك عن صفوان ابن سليم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غسل يوم الجمعة واجب على كل محتلم. Yanzu mun fahimci cewa wajibin ɗin nan ai sunna mu'akkada, ana mu'akkada ne, yana da kyau, ana so, amma bai kai wajabcin da in baka yi ba kai laifi. Dalili, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Usmanu, ga sahabbai duk baki ɗaya. Dawud da Zahiri shine ya ce wajibi ne in baka yi ba. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in an Ibn Umar. To sai mas'ala ta zo cikin Sayyidina Umar, ba yana hutuba ba ne ba? Yana hutuba, Sayyidina Usman ya zo ko? To sai ya ce ayyatu sa'atin hadhihi. Qa'ida a shar'ance, in mutum ya zo yana jin hutuba aka ce shiru, kada ya faɗi komai, kada ya wasanni. To sai liman ya tambaye ka wani abu, kana da ikon ka amsa? Eh, kana da ikon ka amsa? Mecece hujja? Ga hadisin Sulaiku da Gadafani, ya Sulaik, hal sal alaysa kazalik? Sai ya ce me? Kun fasalli. Ba haka ba ne ba? To shine sai Imam Ibn al-Qasim ya fada a cikin Mudawwana, me ya ce? Qala man kallamahu al-imamu, duk wanda liman ya zanta da shi, faradda alaihi, sai ya amsa abin da aka tambaye shi, lam arahu laghiyan. Ibn al-Qasim ya ce ba na ganin me shi yayi abin da bai dace ba, daidai yayi. Me yasa? Wa wajhu zalika anna al-insata innama huwa lil Imam wal isga'u ilayhi. Ai da aka ce kai shiru ɗin nan, ka shaurari abin da liman ke faɗa, wa ila kalamihi, ka shaurari abin da ya faɗa. Fa idza sa'alahu an amrin faqad azina lahu fil jawabi. In ya tambaye ka wani abu, to liman ya baka izini ka ba da jawabi, kai magana kenan. Anhu falaisa bi mu'ridin anil Imam. A lokacin da liman ya tambaye ka magana, ka ba da jawabi, ya ce a baka kauda, ba ka kauda kai gaban liman ba ne, a kana shaurare sa ne, shine ya tambaye ka, to ya baka, tunda ya tambaye ka ya baka izini kai magana kenan. Wa laysa li ghairihima an yatakallama hina idhin. Banda liman mai hutuba da kai da ake magana da kai, ba wanda zai buɗe bakinsa kuma ya magana a wannan lokacin.
Li'anna ma ya'muru al-imamu bihi wa yanha anhu wa yas'alu bi sababihi wa yujabu anhu hukmuhu hukmul khutbah. Wannan maganan tana cikin Mudawwana, saboda muhimmancinta aka ɗauko aka karanta. Sai ce li'anna ma ya'muru al-imamu bihi, saboda abin da liman ke umurna, yake umurtanka da shi, ko ya tambaye ka ko ya faɗa maka, wa yanha anhu, kuma ya hane ka, wa yas'alu bi sababihi, yana tambayar ka kaza da kaza da kaza, wa yujabu anhu, a bashi jawabi, hukmuhu hukmul khutba. Wannan maganganun da kuka yi, mai hukuncinsa? Hukuncin me? Hutuba kenan. To mahallu shahid akan wannan maganar Maliki a cikin Mudawwana shine, ashe in liman yayi rafkanuwa a cikin sallah, ya juyo ya tambaye ka, ya tambaye ku, kuka faɗa masa, aka gyara sallah, wannan magana aka yi ko gyaran sallah aka yi, menene hukuncinsa? Hukuncin gyaran sallah kenan, mazhabin Imam Malik kenan. Haka yake cikin nassin Mudawwana. An fahimta? قال وحدثني عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. إن ɗayanku zai je juma'a to yayi wanka. To akan waɗannan lafza ake cewa ai wankan na zuwa juma'a ne. In kuma wanda ya ce ghuslu yawmil juma'a, wankan ranar juma'a, to in za a auna guda biyu, wacce magana ce tafi ƙarfi cikin wankan ranar juma'a ce ko wankan sallar juma'a ce? Wankan sallar juma'a, sallar wanka ne na sallar juma'a ko wanka ne na ranar juma'a? Wanne ne za a ɗauka? Wanka ne na me? Na yawmul juma'a. To in kai karin jihar da cewa wanka ne na ranar juma'a, to ko bayan sallah asuba kai wanka da niyan juma'a, to shikenan wankan juma'a yayi. In ma bayan la'asar ne kafin rana ta faɗi kai wankan juma'a, juma'a ta yi. To akan haka kai wanka bayan sallar juma'a kenan. Amma wanda suka ce wankan na zuwa juma'a ne, to sai in za ka juma'a za ka yi. Eh? Eh. Ga ɗan kasuwa Sayyidina Usman, kasuwa fa yake yana sana'a. Abin mamaki ma ba su ce mishi to dan menene baka daina kasuwancin ka zo masallaci da wuri ba. Kuma sun san abin da ya sa ya makara ɗin nan, ko yana awo, ko yana ciniki, ko yana kulla wani abin, har sai da aka je, sai da lokaci ya kore masa. Ba su zarge shi akan haka ba. Shi yasa suka ce ya halatta ka je. Suna Malikiya ma suna ganin makaruhi ne ka ce ba za ka je kasuwa ba ranar juma'a, ka ce ba za ka yi sana'a ba ranar juma'a. Sai da ga Sayyidina Usman ya je kasuwanci har lokaci ya kure masa, amma abin da aka yi masa magana akan shine me yasa baka yi wankan juma'a ba. Ba a ce masa haba Usman, da kai da kanka kana kasuwa har aka yi kiran fari, har za a yi kira, sun faɗa masa? Ba su faɗa masa ba. Eh? Eh, to ka gani ko. Qala Malik: man iktasala yawm al-jum'ati awwala naharihi, ga nassin magana Imamu Malik, mazhabin Malik, wanda ya wankan juma'a farkon rana, wa huwa yuridu bizalika ghusl al-juma'a, shi niyan wankan juma'a yayi, fa inna zalika al-ghusla la yujzi'u anhu, wannan wankan ba zai wadatar ba, hatta yaghtasila li rawahihi, har sai kayi wanka lokacin da zaka tafi. Wa zalika, mecece hujja ya imama daral hijra? Sai ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi fi hadith ibn Umara: idza jaa ahadukumul jumu'ata falyaghtasil. Idza zarfun lima yustaqbalu min khafid li shartihi mansub al mahalli bi jawabihi. Idza jaa ahadukumul jumu'a, in za ka juma'a to sai kai wanka. Mun ga hujjar Imam Malik ko? To za mu ga wata magana kuma ta Imam Malik kamar ta ci karo da wannan maganan, yasa sai a kula da wannan maganan kafin mu zo mu karanta. Qala Yahya: qala Malik: wa man iktasala yawm al-jum'ati Mu'ajjilan aw mu'akhiran, ya ce wanda ya wankan juma'a ko ya gaggauta ko ya jinkiri, wa huwa yanwi bizalika ghusl al-juma'a, alhalin kasancewarsa yayi niyan wankan juma'a, fa asabahu ma yanqudu wudu'ahu, bayan ya gama wankan sai alwalarsa ta warware, fa laysa alaihi illa alwudu, ai ba abin da ba zai sake wanka ba, alwalan kadai zai sake, wa ghusluhu zalika mujzi'un anhu, wankan da yayi yayi. Wannan maganar kamar ta kusa cin karo da wancan kenan ko? Eh. Babu ma ja'a fil insati yawm al jumu'ati wal Imamu yakhutubu. Babin da ya zo na ayi shiru a shaurari liman lokacin da yake khutuba. Qala haddathani Yahya an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qulta li sahibika ansit, in ka ce ishuru, yana mutum yana zaune ana khutba sai ka ce masa ishuru, wal Imamu yakhutubu yawmal jumu'ati, alhalin kasancewar lokacin kuma liman na khutba ranar juma'a, faqad lagauta. Allahu shine kalam, maganar da ba shi da amfani, kai kuskure, kai laifi. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Tha'laba ibn Abi Malik القرظي أنه أخبره أنهم كانوا في زمان عمر بن الخطاب. Yace zamanin Sayyidina Umar Ibn al-Khattab sahabbai sun kasance yusalluna yawmal jum'ati, suna sallan nafilfilin su ranar juma'a. Wanda ya zo masallaci yana nafilfili kenan, ba shi da adadi, hatta yakhruja Umaru, har sai liman ya fito. Umaru nan shi saboda shine liman. In ka ce Umar to ba ana nufi da Umar kaɗai ba ne, saboda lokacin shine liman. To yanzu wane ne? Sai ka ce hatta yakhruja al-imam, suna nafilfili ne da liman ya fito. Fa idza kharaja Umaru wa jalasa ala al-minbari wa azzana al-mu'azzinuna, qala Sa'alaba jalasna natahaddasu. In liman ya hau minbari aka kira sallah, ya ce sai a daina, a dakatar da sallar nafila, an yi kiran sallah, liman na kan minbari, shi a dakatar da sallar nafila. Amma wannan lokacin ba zai hana kai magana da ɗan uwanka ba, don ba a fara hutuba ba. An fahimta? Hawan liman mimbari yana dakatar da sallar nafila, fara hutuba yana hana magana. An fahimta? Fa idza sakata almu'azzinuna, in ladanai suka yi shiru, mana suka idar da kiran sallah kenan, wa qama Umaru yakhutubu, Umar liman ya tashi yana hutuba, ansatna falam yatakallam minna ahadun. Mafhum? قال يحيى قال مالك قال ابن شهاب فخروج الإمام يقطع الصلاة وكلامه يقطع الكلام. قال وحدثني يحيى عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن مالك بن أبي عامر أن عثمان بن عفان كان يقول في خطبته، سيدنا عثمان يا كسنشينا فدا أتشكين خطبة، قل ما يدع ذلك إذا خطب، ya ce su da yawa yana yin wannan, kaɗan ne ƙwarai zaka ga bai faɗi wannan magana ba. Idza qama al-imamu yakhutubu yawm al-jum'ati fastami'u wa ansitu, haka yake fada. Idan liman ya tashi yana hutuba ranar juma'a, fastami'u wa ansitu, ku shaurari liman, ku yi shiru, kar wanne zanta da wannan, wanne zanta da wannan. Fa inna lil munsiti allazi la yasma'u min al-hazzi mithla ma lil munsiti sami', ya ce ai wanda yayi shiru ko da nesa yake baya jin liman, yana da lada kaman shirun da wanda ke jin liman yake yi. Da wanda ke jin liman da wanda baya jin liman, duk in sun yi shiru ladan su ɗaya ne. Fa idza qamatis salatu fa'dilu as-sufufa, in aka tsaye, in aka tada ikama, ku daidaita sahu. Wa hazu bil manakib, ku har hada kafadunku. Fa inna atidala as-sufufi min tamami salah, saboda daidaita sahu yana cikin cika sallah. Thumma la yukabbiru, sa'an nan Sayyidina Usman bayan yayi wannan maganganu ya faɗi haka, ba zai fara, ba zai kabbaran har ba, ba zai fara sallah ba hatta ya atiyahu rijalun qad wakkalahum bi taswiyati sufuf. Akwai waɗanda aka wakilta su, aikin su shine In an tada ikama su daidaita sahu, su duba daidai sahun yayi daidai, su gyaggyara. Sai sun zo sun faɗa ma liman cewa komai yayi daidai. Fa yukhbirunahu an qad istawat fa yukabbiru. In suka ce ai sahu yayi daidai, an gyara, an daidaita sahu, to sai ya fara sallah. Mana ba zai fara sallah ba sai ya tabbatar da cewa sahu yayi daidai. Cewa a daidaita sahu, a daidaita sahu, shi wajensa baya wadatarwa, sai waɗanda aka wakilta su su daidaita sahu sun zo sun ce komai yayi daidai. قال وحدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رأى رجلين يتحدثان والإمام يخطب يوم الجمعة. Abdullahi dan Umar, sai Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ga wayansu mutane biyu suna tattaunawa, suna magana a lokacin liman kuma yana khutuba. Fa hasabahuma anismuta, maimako ya ce musu ku yi shiru, sai ya ɗauki su gwaggwani ya jifan su ku yi shiru. Bai ce, bai buɗe bakin sa ya yi magana ba, yana nuna musu su daina magana wannan lokacin kenan. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن رجلا عطس يوم الجمعة والإمام يخطب. To in liman na hutuba sai mutum ya atishawa, zai ce alhamdulillahi. In ka ce alhamdulillah, ka ce wani ya ce ma yarhamukallahu kenan, an samu maganganu kenan a cikin lokacin liman na hutuba. Wal Imamu yakhutubu fashammatahu insanun ila janbihi, sai wani ya ce mishi yarhamukallahu. Fasa'ala an zalika Sa'id ibn al-Musayyib. Bayan haka sai aka tambayi sayyidina Sa'id ibn al-Musayyib ina hukuncin wannan liman na hutuba mutum yayi atishawa, zaka ce mishi yarhamukallah? Fanahahu an zalika, ya ce a kar a fada, in shi da ya atishawan ma zai ce alhamdulillah, sai fada a cikin zuciyarsa. Wa qala la ta'ud, ya ce kada ka koma yin haka. Qala wa haddathani Yahya an Malik annahu sa'ala ibn Shihab an al-kalam yawm al-jum'a idza nazala al-imam ala al-minbari qabla an yukabbira. Yace an tambaya aka ce to za mu yi shiru har liman ya gama hutuba. To lokacin da liman ya gama hutuba ya sauko daga kan mimbari kafin a yi kabbaran harma, ya halatta a yi magana? Faƙala ibn Shihabin la ba'sa bi zalik. Ibn Shihabin Zuhri, shehun Imam Malik, ya ce babu laifi. Ma'ana ashe lokacin da liman ke hutuba lokacin ne aka hana kai magana, amma lokacin da ya sauko, liman ya sauko kafin ya kabbar harma ana tada ikama ko an tada ikama, zaka iya yin magana da ta zamo lallai. Babu ma ja'a fi man adraka rak'atan yawmal jumu'a. Yace babin da ya zo na wanda ya riski raka'a ɗaya ranar juma'a. Ana sallar juma'a sai ka zo ka tarar da liman yayi raka'a ɗaya, sai ka samu raka'a ɗaya, me ke hukunci? Qala haddathani Yahya قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول، أكشي محمد ابن شهاب الزهري يتي من أدرك من صلاة الجمعة ركعة، wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallar juma'a, falyusalli ilaiha ukhra, sai ya tashi ya kawo raka'a ta biyu ɗin, shi kenan sallar juma'a ta yi. Qala Malik, Imam Malik ya ce, qala ibn Shihab wa hiya sunna. Ibn Shihab ya ce ai sunna kenan, in ka riski raka'a ɗaya sai ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, ta cika raka'a sun cika, raka'o'i sun cika biyu kenan, ka samu juma'a. To mecece hujja akan haka za mu ji insha Allah. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa ala zalika adraktu ahla al-ilmi bi baladina. Wa ala zalika, Ibn Shihab ya ce as sunna kenan. Shi kuma Imam Malik ya ce ni ma haka na riski manyan malamai a garinmu. Ina da garin ku dan batta ko Gezawa? Ina da garin su Imam Malik? Madina. Madina wa? Ai aka ce in ka ce Madinatul Munawwara, al-Madinatul Munawwara, wai baka bata darajanta ba. Duk kasan da musulunci ya shiga sunan shi munawwar, tanawwara bi nuril Islam. To me za a ce ma Madina? A ce al-Madinatul Nabawiyya, a danganta ta zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annaha akhiru madinatin Sakanaha akhiru nabiyyin fi akhir ummatin fi akhir zaman. Ita ce ƙarshen birnin da wani ƙarshen wani annabi ya zauna ƙarshen lokaci. Madina kenan, darajar ta kenan. Wa zalika hujjar sai ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce abin da yasa muka ce in mutum ya riski sallah raka'a ɗaya sallar Juma'a ya samu sallar, ya tashi ya kawo raka'a ɗaya. Yace ai manzon Allah cewa yayi man adraka min as-salati rak'atan, wanda ya riski ya samu raka'a ɗaya a cikin sallah, faqad adraka as-salah, faqad adraka as-salah, tabbas ya samu wannan sallar. Min as-salah aka ce ko an ce banda Juma'a? Akan hakan ka zo ka tarar da raka'a ɗaya ka samu sallar Juma'a, sai ka raka'a ɗaya. To in ka zo ka tarar da liman ya ɗago daga ruku'i ko yana cikin tahiyya fa, shi kuma mas'ala a tahiyya a Juma'a ɗaya ce, ba ta farko ba ta ƙarshe, tahiyya ɗaya ce. Shi yasa cewa ta ƙarshe din ai ya zama to shi kenan. قال مالك في الذي يصيبه زحام يوم الجمعة. To in ya samu raka'a ɗaya shine sai kawo raka'a ɗaya. To in ya zo ya tarar da liman yana cikin tahiyya fa, sai shiga da niyyar azhar, Allahu akbar. In aka sallame ya tashi ya kawo raka'a huɗu, yayi azhar kenan. قال مالك في الذي يصيبه زحام يوم الجمعة فيرقأ ولا يقدر على أن يسجد. Wanda ya zo sallan Juma'a aka samu cunkoso cikowa baki ɗaya, aka matse shi ya yi ruku'i, da aka ɗago sai kasa zuwa sujada hatta ya kuma al'imamu aw ya furuga al'imamu min salatihi, har sai da liman ya ɗago daga sujada ɗin ko har sai da liman ya sallame bai samu ya yi wannan sujada ba. Annahu in qadara ala an yasjuda in kana qad raka'a falyasjud idza qama an-nas. Imam Malik ya ce to in zai iya yin sujjada tunda yayi ruku'i tare da liman ya kasa yin sujjada har liman ya dago, to sai in ya samu dama sai ya sujjada din ya dago har ya cika sallarsa shi ma. Wa in lam yaqdir ala an yasjuda, in bai iya yin sujjada ba din hatta ya furga al-imamu min salatihi, fa innahu ahabbu ilayya an yabtadi'a salatahu zuhran arba'an. Kaga adalci ko? Yace ahabbu ilayya, ma ma'ana ahabbu ilayya? Abin da yafi soyuwa zuwa gare ni, ma'ana ba magana ba ita kadai ce maganar da ke cikin matsalar ba kenan. Yace sai kenan sai sake sallarsa azhar. To in liman ya dago daga sujjada din har ya sallame tukun ya samu daman yin sujjadan, ya zai yi? Ya zai yi? In ya yi sujjada sai cika sa sallarsa, sallah ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Yasa Imam Malik ce abin da ni na fi so, abin da nake gani, ya canza sallah ya azhar, bai ce lallai ba. Babu ma ja'a fi man ra'afa yawm al-jumu'a, alaysa kadhalik? Babin da ya zo na ana sallar Juma'a ranar Juma'a sai mutum habo ya fito masa, jini ya fito masa a hanci. Qala Yahya qala Malik, Imam Malik ya ce man ra'afa yawm al-jumu'ati, wanda yayi habo ranar Juma'a, wal Imamu yakhutubu, a lokacin da liman ke khutuba, fa kharaja falam yarji hatta faraga al-imamu min salatihi, ya fita ya je yana ta fama da jinin bai dawo ba sai da liman ya gama khutuba har ya gama sallar Juma'a, fa innahu yusalli arba'an. Imam Malik ya ce sai zai sallah azhar zai raka'a huɗu. To ai tilas dole kenan tunda bai samu sallan ba ai ko. Qala Malikun fil ladhi yarka'u rak'atan ma al Imam yawm al juma'a, wanda ya raka'a ɗaya tare da liman ranar Juma'a, thumma yar'ufu fa yakhruju fa ya'ti wa qad salla al Imamu ar rak'atayn kiltayhima. Da kai aka yi raka'a ɗaya sai habo ya fito maka, sai ka ɗan fita ka je ka share ka wanke habon, kafin ka dawo liman ya cika sallah raka'a biyu ya sallame. Annahu yabni bi rak'atin ukhra ma lam yatakallam, ya ce sai ka cika raka'a ɗaya matukan baka yi magana ba. Qala Malikun laysa ala man rafa aw asabahu amrun la budda lahu min al-khuruj.
Yace duk wanda liman ke kutuba ko menene sai larura ta same shi na habo ko wani abu zai fita, an yasta'zina al-imama yawm al-jumu'a fa idza arada an yakhruja. Yace in zaka fita ba sai ka nemi izinin liman ba, tashi zaka yi ka kama hancinka ka tashi ka fita ka je kai. To in muka kalli wannan mas'ala ta ƙarshe da mas'alar da muka karanta ɗazu, wanda ya ruku'i da liman ya zo ya kasa yin sujjada saboda an matse shi har liman ya sallame sallah, Imam Malik ya ce yana ganin yayi me sai azhar. Amma nan ya ce habo ne ya same shi sai ya fita, kafin ya dawo liman ya cika sallar ya sallame, ya ce sai ya cika sallarsa, juma'arsa ta yi. An fahimta? Babu ma ja'a fi sa'i yawmal juma'a, babin da ya zo na gaggawa ranar juma'a a je fas'au ila zikirillahi famudu, ku tafi. As-sa'yu ila al-juma'ati shine ka shirya ka kama hanya zuwa juma'a, ba gudu ba. Qala haddathani Yahya an Malik annahu sa'ala ibn Shihab an qawli Allah azza wa jalla, ya ce an tambayi Ibn Shihab az-Zuhri game da fadar Allah madaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, idza nudiya lis-salati, in ay kiran sallah ranar yawmal jumu'ati, ranar juma'a, fas'au ila zikrillahi, ku yi shirya, ku famdu ila zikrillahi, ku shirya ku kama hanya zuwa ambaton Allah, ku je masallaci kenan. Fa qala ibn Shihab, sai Ibn Shihab az-Zuhri ya ce, kana Umar Ibn al-Khattab yaqra'uha, Umar Ibn al-Khattab ya kasance yana karantawa idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati famdu ila dhikrillah, maimakon fas'au sai ce famdu. Dama Sayyidina Umar yana ya samu matsaloli cikin wayannan abubuwa. An taba karanta aya, aka karanta mishi, Zaid ibn Thabit ya karanta aya, sai ce haka ya ce haka na ji manzo Allah ya karanta, ya ce to je ka Ubay ibn Ka'ab. Sai aka je aka ɗauko Ubay ibn Ka'ab ala ramma kenan, gwani kenan, in aka kai kanshi an kai matuka kenan. Sai ya ce yaya kaga zaka za? Ya ce haka za mu qara'nahu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa anta tabi'ul qarza fil baqi'a. Ya ce haka muka karanta wurin manzo Allah lokacin kai kana bakin makabarta kana sai da bagaruwa. Ya Sayyidina Umar ya yi dariya ya murmushi, law shi'ita la qulta hadartum wa ghibna, da ka ga dama ai da ka ce ku kun halarci wajen, mu kuma ba mu halarta ba. Tare da cewa da da ne lokacin jahiliya ba wanda isa ya ja da Umar fa. Qala Malikun, Imam Malik ya ce, wa innama as-sa'yu fi kitabillahi al-amal wal fi'l. Abinda ake ce ma as-sa'yu fi kitabillahi aiki, al-amalu wal fi'l. Ma huwa al-farq bayna al-amal wal fi'l? Guda uku ne ko? Al-qawlu wal fi'l wal amal. Alaysa kadhalik? Al-qawlu yakhussu al-lisan, lima taquluna ma la taf'aluna. Wal fi'l yakhussu jami' al-a'dha'i, wa kullu min al-fi'l wal qawl 'amal. يقول الله تبارك وتعالى وإذا تولى سعى في الأرض, إن يباد بايا سعى في الأرض. وقال تعالى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى. وقال ثم أدبر يسعى. وقال إن سعيكم لشتى. Abin da ake nufi da sa'ayi ke الفعل والعمل. قال مالك فليس السعي الذي ذكر الله في كتابه بالسعي على الأقدام وإلا ولا الاشتداد، إنما عناء العمل والفعل. Yace abin da ake nufi da sa'ayi ba gudu akan kafa ba, a'a, al'amal wal fi'l. Da kaji kiran sallah, idza nudiya lis salati fas'au, ka kama hanya, ka yi alwala, ka shirya, ka kama famudu, ka kama hanya zuwa masallaci. Abinda Sayyidina Usman yayi kenan. Babu ma jaa fil Imam bi qaryatin yawm al-jum'ati fi safari. A lokaci ya cika ko? Eh?
Magariban da har yanzu hawowa take ko yanzu? Eh, yanzu 6 magariba ta yi ko? Saura minti nawa magariba ta shiga? To. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.